Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa, barkanmu da wani lokaci, da fatan muna lafiya. Zan nuna mana yadda ake contribution ko ka ce investing a Sidra Start. Idan ka zo za ka yo ƙasa, za ka taho nan gurin da wannan gurin da aka saka maka mai start ɗin nan, sai ka taɓa shi. In ka taɓa kan start ɗin, za ka ɗan jira ya buɗe. Idan ya buɗe, abu na farko da za ka fara yi shine sai ka taɓa nan gurin. Nan gurin sai ka za su baka dama ka yi login ɗin account ɗinka. Kaga idan ka zo sai ka taɓa nan gurin, gashi nan, nan gurin da aka yi login. In ka taɓa shi login haka, sai ka zo sai ka yi accept login. Kaga kana yin accept login, to yauwa, gashi nan wannan account ɗin ne za mu yi investing da shi. Sai ka taɓa shi yanzu ka buɗe yayi. Yauwa, yauwa. To enable notification, bara mu taɓa wannan shi ma muyi notification ɗin. Ok, to shi kenan. Kun wa kanku. To sai ka zo nan, za ka shigo ka ga wane project ne aka ɗaura su yanzu. To ga wannan Mubin Investment Limited ɗin. In shi za a yi investing kawai sai ka danna shi ka taɓa. In kuma ba shi ba ne, sai ka danna nan ka yi searching na project ɗin. Amma dai a wannan project ɗin yana da matuƙar kyau sosai na Mubin ɗin nan. Sai a mai contribution yadda ya kamata. A danna a shiga a yi contribution. In ba gan shi ba kuma sai ka yi searching, sai ka danna nan gurin wajen searching haka, sai ka danna misali Mubin Investment Limited, sai ka danna ga searching nan gurin, sai ka yi searching ɗinsa haka. Sai ka danna shi ka yi searching. Sai ka yi searching ɗinsa. Kana searching za ka ga shi ya fito. To abin da za ka sai ka danna kansa, kai ka taɓa shi. Misali ko dai ka taɓa nan gurin kan sunan project ɗin, ko kuma ka danna tsakiyarsa kawai zai buɗe, sai ka danna shi haka. In ka danna, to abin da za su buƙata shine za ka ga a lokacin da aka yi publishing ɗinsa, lokacin da zai ƙare. Sai ka danna nan gurin kan contribution ɗin nan, contribute da aka sa. Sai ka danna go to wallet again. Ka danna go to wallet, sai ya zo zai kawo ka kan wallet. To shi wannan bara mu sa mai guda 200, sai mu samar guda 200, Sidra 200. Sai ka zo sai ka danna continue, sai ka danna misali confirming, ka danna confirming. Yauwa, gashi yayi confirm status yayi. Gashi mun saka Sidra 200 daga wannan account ɗin zuwa wannan kamfani. To wannan yayi, sai ka ɗan yi back kaɗan, sai mu ɗan yi back, sai za ku ga gashi ya ƙaru a nan. To sai project na biyu wanda shi ma yana da kyau kuma muna son mutane su ma su yi investing a kansa. Bara mu yi searching ɗinsa, a shi an kusa kammala shi. Misali Sidra Bank, ina ko iya kama kila zai iya fitowa mu gan shi. Ina ko zai fito haka, bara mu danna searching ɗin mu gani. Yauwa, gashi nan ya fito. Sidra Bank Exchange ɗin nan. To shi ma sai a zo sai a investing a kansa. Yana da matuƙar kyau sosai. Kaga shi a yanzu haka aƙalla an yi investing na Sidra sama da guda 40,000. Saboda haka kuma muna sa ran zai, sai mu zo sai mu danna shi haka. Idan muka danna shi, sai mu zo sai mu investing shi ma gashi, sai mu saka gashi contributing ɗinmu, sai mu zo sai mu sa contributing. Yauwa, shi ma shi bara mu sa mai guda 50, inda shi an tara shi da yawa. Sai mu contributing ɗinsa gashi. Wato duk wanda ya investing sai ka ɗan yo back haka kaɗan. In ka gama investing ɗin sai ka ɗan dawo baya kaɗan. Idan ka zo sai ka taɓa nan gurin. Nan gurin da aka sa my contribution, my contribution, sai ga za duk kamfanonin da kai contribution suna nan. Shi wannan kamfanin in kai ba wai mutum ka tura ba, tsakaninka da blockchain ne. Kaga misali wannan gashi a wannan account ɗin ya yi contribution a na farko a Mubin Kuma ga shi estimating ɗin abin da zai samu. Saboda shi ne amfanin idan kai contribution a farko farkon kamfani. Farko farkon kamfani, idan kai contribution, kana da riba gwaggwaɓa mai nauyi sosai a wannan kamfanin. Sai wannan gashi nan, wannan share ɗin da zai samu a wannan kamfanin shi ma gashi nan da ake expecting ɗinta. To haka gashi wannan shine contribution ɗin da aka yi a kan wannan kamfanin. Sannan idan kana so za ga notification nan gurin. Idan ka duba nan, za su baka notification cewar ka yi investing kaza a kamfani kaza. Kun gashi nan, ka gane shi ga nan ka yi contribution akan Mubin Investment, sannan ka yi contribution akan Sidra Bank Exchange and all network services. So haka idan ko da ka sha'afa aka yi launching ɗin coins wannan project ɗin, kawai za ga notification a nan ɗinka. Kawai a nan gurin za ga notification, kawai sai za ka je ka danna kai directly kai swapping ɗin wannan token ɗin da aka baka na wannan ladan contribution ɗin da kai. A nan ɗin da za ga an sa maka notification. So Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagora. Mutane kar wannan yana daga cikin amfanin yin KYC da wuri kenan. Wannan contribution ɗin, ka yi contribution ɗin nan don ka samu alkhairai masu tarin yawa. Ina mana fata alkhairi da fatan nasara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wani abu da nake so ku ƙara fahimta a harkar investing ɗin nan, musamman mutanen Indiya da China sun mana fintinkau a harkar investing. Abin da suke shine, idan kana so gane waye, ka ga nan gurin zaka shigo notification ɗinka bayan ka yi contributing, sai ka taɓa shi haka. Sai ka zo misali a bara na wannan account ɗin fara contributing da wannan kamfanin Mubin, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi, za ga cewar duk waɗanda suka yi contributing za a gani. Yanzu misali shi wannan account a wannan Mubin ɗin Investment Limited, kaga ya yi contributing na Sidra guda 100, estimating na shares sa 5.5%. Wannan ta zo ta yi contributing na Sidra guda 200, tana da 11%. Kaga mai ta ninka shi kenan. So shi a tsari ne na blockchain, ba ruwansa da cewa wannan wanda ya ƙirƙiri kamfani da wanda a kawai iya girman shi ka iya abin da zaka samu. Idan misali mutum yana da kamfani, ya ƙirƙiri kamfani ko project, ya sa share ta guda, share Sidra guda 1,000, ka zo ka sa 5,000, ai ka ninka shi. Sai yanzu misali bari in ɗan yi back kaɗan. Sai mu zo kan wannan kamfani na ce muku shi ma a mana investing a kansa. Gashi idan ka taɓa shi haka. Mutane fa ku dage, masu wayo sun muku wayo. Ku duba ga malam, ga Ibrahim Ilyasu, muna godiya sosai. Yarima ya yi investing na Sidra aƙalla guda 3,800. Ta ga yana da share a kamfanin 1.5%. Ga wannan ya yi investing Sidra guda 2,800. Kun tsaya kuna ta dariya, kuna tana ta bacci. Ga Abubakar Salisu, share Sidra guda 1,000 mana investing. Ga wannan ga shi nan masu dubu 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 ɗari tara. Kai haba, alhamdulillah. To waɗannan shi amfaninsa wannan, ko bayan babu ranka ko bayan ba rayuwarka, to ina mai tabbata maka 'ya'yanka ka yi masa investing, ka zuba wa 'ya'yanka hannun jari mai tarin yawa. Ga su nan masu 300, 300, 300, 300, 300, 300, ku ba gafa. So saboda haka wannan yana da gaske abin da su mutanen Indiya suka yi mana dabara shine, idan suka zo suka ga cewar project kaza masu zuba hannun jari wanda suka sa Sidra 1,000, 1,000, dubu kaza, to mutum ɗaya sai ya kwaso Sidrarsa gaba ɗaya. Wani zai iya zuba maka Sidra 10,000 a project ɗaya, saboda so yake yafi kowa share a lokaci guda. To haka ake yi. Shi yasa za ga cewar ana samun kuɗaɗe akan wannan harkar investing ɗin na Sidra, amma musamman ka samu dai kamfani mai kyau mai aminci wanda ake tsammanin za su cimma gaci. Yauwa, shine. Dan sannan kuma zamto sun san abin da suke, waɗanda suke wannan project ɗin, yauwa, kana sanar da su. Wannan shine. Amma wannan project ɗin guda biyu na kawo mana, insha Allahu ba mu da wata ƙura akan ta, duk wanda ya investing akan sa zai yi dariya. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.